بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الإخوان الكرام الذين كانوا في هذه المجموعة المباركة التي يسمى ‘yan uwa sun nemi na in yi ta'aliki akan tarihin Bilal ibn Abi Rabah, wanda yake sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda an mashahuri wajen kiran sallah. Ko wanda bai taɓa daga makaranta ba ya samu tarihin Bilal. Bilal ba Bilal ba, dan na suna cewa Bilal. Sai a saya ma da suna Bilal, a'a Bilal na shi Bilal. Ba Bilal ba, Bilal. Kuma wannan suna Bilal ana sa shi ya halatta saboda manzon Allah ya kira Bilal a haka. Bilal shi na a Khalifa Umar a lokacin da an kai buɗin Baitul Maqdis. Da ya kira sallah, duk sahabin da auren nan sai da tuna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya aka ta kuka. Bilal shi na manzon Allah ya ce ma na ji tahiyat ƙafafunka. Na ji sami'tu dufina alaika qabli ko kun bayna yadayya fil janna, na ji tahiyyarka gaba gare cikin gidan aljanna. Wai wani aiki kake aikatawa? Annabi ya ji tahiyyar Bilal gaba gare shi a cikin gidan aljanna. Ba ma ba ga annabi ba, gaba ga annabi cikin gidan aljanna. Kun Bilal baƙin mutum ne. Fa annabi na kira ne hamamatu habashi, kurciya habashiyawa, ma'ana saboda kiran sallah. Ka san kurciya tana irin ɗan kunnen take, tana yawa irin ɗan gudun take. To saboda shi ya mallaki kiran sallah da murya, annabi ne mai laƙabi hamamatu habashi, kurciya habashiyawa, saboda baƙin mutum ne shi Bilal, mutumin Habasha ne. Bilal kenan. Wato Bilal wanda mashahurin mutum na wajen kiran sallah, kuma baƙin mutum na irin Bilal shi na wanda shi ya yi bauta. Bawa na wani kahiri da aka ce ma Ubay ibn Khalaf daga cikin Makka. Da Bilal ya musulunta, an sha azabtar da shi kai ba ka azabtar suwa. Akwai Ammar bin Yasir da uwarsa Sumayya da baban shi Yasir, su an ga su kuma bayan Abu Jahil ne. Tare da Bilal da su aka haɗa su ana musu azaba. Cikin sahabban da suka yi bauta waɗanda aka azabtar suwa, babu wanda ba samu azaba ta kai karo ba ya faɗi magunyar kalma akan Allah da manzo in banda Bilal. Ammar bin Yasir an azabtar da shi kai matuƙa azabtar suwa, ya faɗi kalma wadda ba ta da kyau. Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Umar ya kafirta. Annabi ya ce kalla, inna Umaran dakhala imana fi qalbihi wa dammihi wa mukhihi. Bai na Ammar bin Yasir shi kafirta. Imani ya shiga cikin jiki ne da jini ne da jiyoji ne ke har cikin barwanai, ba zai kafirta ba. An ka ce kwarar ku ya da kalma ta yi ta musulunci, saboda ubangida ne Abu Jahal ya azabtar da shi, ya ce sai ya ɓaci Allah da manzo, sai ya aibatar da musulunci, kuma ya aikata. Sai ga mala'ika Jibril da aya. An ka ce lalle ya haɗa wannan makalma amma bai kafirta ba. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'inna bil iman. Kalimar kafirci sai dai wanda an ka ce da sama kamar Umar, saboda azabar da shi ya faɗe ta, amma Allah ya ce suna nan musulmi, wa qalbuhu mutma'inna bil iman, zuciyar shi na nan na tsada imani. Kaga sai idan har ya faɗa abu ta cikin zuciya ba zai tasiri ba a wurin Allah. To amma wallahi Bilal, yara aka ɗama ma, wato yara aka ba igiya su ɗama mai igiya ga gutsu yadda ka san ɗama biri wanda ya zo maka ya ga Saudiya, irin duwatsun da akwai masu zahi. Duci na duwatsu sun kwashi zahi da rerai, a zo a sa ƙananan yara su kwantar da Bilal bisa zahin duwatsu ga rerai, ana azabtar da shi, a ce sai ya ɓaci Allah, ya ɓaci manzo, ya ɓaci addini. Ba abin da suka bai sai dai ahadu ahadu ahadu, ma'ana Allah gudana, Allah gudana. Yace ya rantsi da Allah, inda ya san akwai kalmar da za ta bakanta maka furai da rai bancin cewa ahadu ahadu, Allah gudana, Allah gudana, yace wallahi da ya faɗa masa ita.
Duk azabar da an ka sa waɗanda sun kai bauta su faɗi mugunyar kalma akan Allah ko akan manzo dole. Wallahi Bilal bai taɓa faɗi ba. Inda akwai kalmar da ta wato ta haɓakanta mushriki da rai, ya ce wallahi da ta faɗe ta a lokacin da suka azabta da shi. La ilaha illallah. Tsananin azabar da aka ba Bilal. Abubakar Sadiku ya iske Ibn Khalaf ko Ibn Umayyah, cikin su ne dai. Ibn Umayyah ko Ibn Khalaf biyun ga suna Bilal suke ba wannan ɗaya daga cikin su. Abubakar ya ce haba, ya kamata ka tausaya ma rayuwa. Ya ce Abubakar ko kuka ɓata shi, ko musulunci da ya shiga shi na an ɓata shi. Ka ‘yanta shi. Kuɗin da ya faɗi da Abubakar ya ce nawa sun fi ƙarfin kuɗin sayan bawa 10. Abubakar ya ce ya ɗauka, ya ɗauko kuɗin nan Verseman ya lisa hasu ya zuba ma Ubay bin Khalaf ko Ubay bin Umayyah, ya ɗautar da Bilal. Sai mutane suka ce waɗanda kuɗi da ya zuba, yalla akwai wani abu tsakanin tun zamanin jahiliya, shi na saka Bilal da alheri. Allah ya ce a'a. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda. Wa ma li ahadin, babu ga wannan mutum mai kira ahad da Bilal, suna ta kira ahad ana arfa da shi Allah gudana Allah gudana. Babu a wurin wannan mutum mai faɗin ahad, ma'ana babu a wurin Bilal min ni'matin daga wata ni'ima da ya ba Abubakar da abu alheri tujza da ya saka mai da shi a yanzu. Ba wani abu da mai Abubakar na alheri lokacin jahiliya da za ku ci ya saka mai a babu wannan. Abubakar ya ɗauki dukiya ne ya fanshi Bilal, bai yi wannan ba illa ibtigha a wajen rabbihil a'la, sai domin neman yarda Ubangiji maɗaukaki, sai domin neman yarda Allah mafi ɗaukaka. Wallahi dan Allah yayi kuma wala safa yarda, da sannan Allah kuma zai yarda ma Abubakar ba cikin rigima ba. Kuma za a ce kalmar radiyallahu anhu aiki na ake a same ta. Akwai wata rana radda aka yi buɗin Makka, an ci Makka da yaƙi, Makka ta koma garin musulunci. Bilal na kiran sallah, sai wani ɗan ta'asibanci, dan Laraba suna da ɗabi'a, sai wanda iya addini ya shirya suwa mutum in ba ƙabilar su ba ne suna da ta'asibanci. Bilal na kiran sallah, sai wani koma gefe suna ƙoƙarin shi da wani. Yanzu shi manzon Allah bai ga wanda ya sa kiran sallah ba sai ga baka hankaka wai Bilal. Ba wanda za a sa kiran sallah in ban da ga baka hankaka, suna nufin wai Bilal wai. Kai da aka aiko mala'iki da aya: ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Ya ayyuhan nas, ya kuma sani wannan aya ta sauka akan matsayin Bilal, akan bayyana cewa matsayin baƙin mutum da baƙi da ja da fari babu bambanci sai wanda ya wani tsoron Allah. Dan Bilal na baki ba shi na dan kona farar ko a wasa ba, Allah ce ba can da ake ba. Ya ayyuhan nas, ya kuma sani inna khalaqnakum, ni mun halicce ku min zakari wa unsa, daga namiji da mace. Anan namiji da mace ana nufin daga Adam da Hawa, daga Adam da Hawa. Har yanzu ma da haka mutum a heshi ko ta wace hanya ko zai duniya, namiji da mace za su a heshi. To amma ana nufin a nan Adam da Hawa. Mun halicce ku min zakarin wa unsa, daga namiji da mace, dukkaninku ba wanda ba haka ba. Waje Allah ku shu'uba, yadda muka sanya ku rehe rehe, ƙasashe daban-daban, garuruwa daban-daban. Shu'uba kenan, yanki yanki daban-daban, gari gari, ƙasa ƙasa. Li ta'arafu, domin ku sanin juna. Wa qaba'il, da ƙabiloli, na'am, wa qaba'ilan, waje Allah ku shu'uba wa qaba'ilan, da ƙabiloli, a ce ba zabarme, a ce ba hilla ce, a ce buzu, a ce ba haushe, a ce ba zule, a ce ba kaɗe, a ce ba barbare, ga nan dai. Mun sanya ku haka ƙabiloli daban-daban lita'arafu, domin ku san juna. Ka ce wannan bahaushe na ƙabila ta ce, a wannan buzu na ƙabila ta ce, wannan bazbarme na ƙabila ta ce. Dan haka ne haka in ji Allah. Amma inna aqrabakum inda Allahi atqakum, mahi girman ku, mahi daraja a wurin Allah wanda ya tsaya kan tsarin Allah, mai tsoron Allah, mutumin kirki, wanda in Allah ya ce bari sai ya ce na bari, in Allah ya ce ai sai aikata, shi da mahi daraja a wurin Allah. Ba balarabe ba, ba bature ba, ba bahaushe ba, Ba buzi ba, ba bahillaci ba, ba bajuli ba. Wanda ya tsayawa kan tsarin Allah shi da mai daraja a wurin Allah. Da ya kana baka tattalin jahili mai ca mu kabilan mu mummuna aka zato bakin jahili ke tilin Allah ce a haɗa ma ba ta ake ba. Sun soki Bilal da baki, wai manzon Allah bai ga wanda zai kira sallah ba sai wannan baka hankaka, sai wannan aya ta sauka. Kenan kusan Bilalu ba ƙaramin mutum ba ne, ba ƙaramin mutum ba ne, baki ne, baki tilin tilin shi, amma ga darajar Allah ya bai. Cikin Laraba nawa ya haya ba su nisawa, farfarin Laraba cikin su nawa ya haya ba su nisawa. Tun da haka an samu na cikin da yawa, sai Bilal ba mana haƙƙi ba ne. Da haka kenan aikin mutum shi zai kusantar da shi ga Allah, shi zai ba daraja a wurin Allah. Da haka Bilalu mutum na wanda mai matsayi, wanda Allah ya ma sauti sosai. Alhali wani na yi mafarkin kiran sallah ya faɗa manzon Allah, manzon Allah ce wahayi na daga Allah, amma haka Bilalu shi ya zo neman ra'ayin wajen kiran sallah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.